A Najeriya, a Abuja, na san wanda suna zaune gida ɗaya da mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ba. Matar ta ce ita ba za ta zauna da uwar ba.
ست الحبايب يا حبيبة، يا أغلى من روحي ودمي، يا حنينة وكلك طيبة، يا ربي خليكي يا أمي، يا ربي خليكي يا أمي، يا ست الحبايب يا
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى. ما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A jiya mun gabatar muku da wata muhadara mai ɗan tsayi wacce malamanmu na Najeriya suka gabatar a Jamhuriyar Benin, inda muka ga jawabin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ba da labarin bokaye masu hatsari. Kusan zan iya cewa ni dai a rayuwata ban taɓa jin labarin bokaye ba mai tada hankali irin wannan ba. Labarai ne waɗanda suke kunshe da abubuwan al'ajabi waɗanda za mu iya cewa sun kece hankalin mutum. Wataƙila kai ba ma ka san ana yin su a wannan duniyar da sunan bokanci ba, duk da yake mun riga mun san boka da sharrinsa, komai zai iya aikatawa. Wanda yake so ya je ya kalli waccan lecture, wanda bai gani ba, yana iya duba ƙasa wajen comment, na sanya link. Mutum ya duba wajen comment, na sanya link ɗin, ka danna link ɗin, zaka tafi can Alfurqan ka kalli cikakkiyar waccan muhadara wacce Malam Aminu Ibrahim Daurawa yayi game da boka da hatsarin su. Ina baka shawara, in baka kalla ba, ka garzaya ka kalla, saboda tana da matuƙar muhimmanci. Za ka ƙara ilimi sosai game da bokanci da sihiri da bokaye. Allah Ubangiji ya yi mana gamdakatar. To yanzu kuma ga wata muhadara ko wani ɓangare na wata magana ta Sheikh Kabiru Haruna Gombe game da wani bawan Allah wanda ya mahaifiyarsa wulaƙanci. Wulaƙancin da hankali ba zai ɗauka ba a ce ɗan adam zai iya aikata wannan. Uwa ta ɗauki nauyin cikin ka wata 9, ta yi naƙudar haihuwar ka, ta haife ka, kai kashi, kai fitsari, ta wanke ma, ta sa maka sutura, ta goya ka a bayanta, ka hana ta bacci da daddare. Tsawon shekaru 10 tana fama da kai, shekarun yarinta zuwa 15, har ka balaga ka zama baligi, bata daina ɗawainiya da kai ba. Duk wanda ya taɓa ka, ita ya taɓa. Makarantarka ta islamiyya da ta boko, sana'arka, duk tana kan gaba da ita da mahaifinka. Ranar da kai arziki, kai mata wannan mummunan sakamakon. Bari in sanya muku jawabin Sheikh Kabiru Haruna Gombe ku ji yanda wannan mutum ya fifita matarsa, ya biye mata, aka wulaƙanta mahaifiyarsa. A baya mun kawo muku wasu labarai masu kama da waɗannan, amma ba wancan labarin ba ne. Wani labarin wani wanda mahaifiyarsa, matarsa ta yi wa mahaifiyarsa sharri, ya cire takalmin mahaifiyarsa, matarsa kai, ya cire takalmin matarsa ya mari mahaifiyarsa da shi. Subhanallah. To ga wani tambadadden shi ma mai ɗebabbiyar albarka wanda ba shi da rabo duniya da lahira a birnin tarayya Abuja, ga abin da ya wa mahaifiyarsa. To amma gabanin sanya muku wannan bidiyo na Sheikh Kabiru Haruna Gombe, ga wani bidiyo da na ci karo da shi tun a kwanakin baya na wani mutum a wanda wala Allah boka ne ko malamin tsubbu, yana sanye da jajayen kaya, yana riƙe da shaho, yana da aure, shi sunansa Mai Shaho. Yana nuna cewa duk wanda yake sukar su Tinubu su waye, sai dai in ba zai hau mota ba, yana wasu maganganu. Zan kawo muku wannan ne don ku san cewa hatsarin da muke ciki a wannan ƙasar tamu, kuma hukuma tana da masaniya da irin waɗannan mutanen. Gashi har yana tutiya.
Ban ƙasa a jihar Sokoto. Yau gashi ka jaye muna, ka hana muna a ba mu gwamna, ba ka sa bakinka ba, kuma yanzu gashi zaɓen chairman ɗin party ka yi shiru. To ko ya sa baki ko kai ya sa baki, Cika Malamai, ina maka gargaɗi da jan kunne ga duk wanda kake wa wani ƙulle-ƙullen makirci ko sheri, wallahi alu ya wuce ka kuma ya wuce matsayinka. Kuma duk wanda kuke son ku ba, ku ba shi ku gani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda an ka ba chairman party, wallahi tallahi bukin da za a yi, to za a yi mai taron zana'izar shi. Don kuma an fasa, shege ga wanda ya fasa hana mashi chairman ɗin party. Ni Mallam Mai Shaho na faɗi na koma faɗa. Nobody can say no. Who can challenge me? Nobody in the world. A duniya kowa bana tsoro sai Malikul Kudusu. In dai mutum na hawan mota, to duk wanda ya ce watsa ma sanata ƙasa a ido ko Ahmad Ali Ko Bola Tinubu, wallahi in dai yana hawan mota, to ta riga ta ƙare. Wallahi duk wanda an ka ba ralin da za a yi, wallahi ina ganin makabartun nan Sokoto sai sun cika da ɗan adam, dukkan wanda ya fito rali ko wani kamfe wai murnar ga wanda an ka ba ciyaman ɗin party. In dai ba Isa Sadiq Achida ba ne, to wallahi duka wanda an ka ba ciyaman ɗin party, wallahi makabarcin nan Sokoto ba su ɗauki gawawwaki ba. Kuma ni na riga na tsaya, kuma ina kashe kunne, kuma ina saurare. يأتيها رزقها رغدا من كل داش حروش أمروش ودل هدبا إلو الجن سراجا أمروش. Ya sugo ya sagaga ya shamsu ya musa ya halish wal jinni ya lihiltu ya shanshe ya ilu. Ya jibira ya ilu ya kanshe ya ilu ajib wa innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shege ya fasa. Shege ya fasa. Shiga malami.
To yan uwa, irin wannan gadara da wannan bawan Allah yake, wannan yana nuna muku cewa masu sihiri a wannan lokacin suna da ɗaurin gindi. Abin takaici ga tutiya yake yi, yana faɗin wasu manyan 'yan siyasa da baya so a taɓa. To kaga kenan manyan mu na ƙasar mu na Najeriya da yawa daga cikin su suna da ƙarancin tauhidi, sun jahilci addini. Amma in banda haka, duk mutumin da yake sihiri ko yake tsibbu arne ne, ko zai cika duniya da kalmar shahada, ko zai cika duniya da karatun Qur'ani, ko zai ta cewa shi musulmi ne har ya a tashi alƙiyama, matuƙar yana aikata sihiri mutum to ya ban musulunci, ya sani ko bai sani ba, yana wahalar da kansa. Haka masu bin bokaye su ma suna da hukunci makamancin wannan. Babu abin da yake gaggauta raba mutum da Allah irin sihiri, irin tsafi, irin tsubbu. Duk waɗannan abubuwan me yin su Allah ce wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Su da kansu sun san duk wanda ya je ya zaɓi tsafi akan neman yardar Allah, ya siyo tsafi akan neman yardar Allah, ya fifita duniya akan lahira ta hanyar sihiri, ba shi da wani rabo a lahira. Duk rabon da ake ba mutum a lahira, shi ban da shi, sai dai azabar Ubangiji subhanahu wataala. Waɗannan suna cikin waɗanda Allah ce laysa lahum fil akhirati illa an-nar, ba su da wani abu a lahira idan ba wuta ba. Allah Ubangiji ka kiyashe mu. To kun ga hatutiya yake. Maganar Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ta tabbata, inda yake cewa wai a ƙasar mu an waye gari marasa daraja su suke magana da yawan al'umma. Yace idan dan fim ko dan daudu yana da damar ya zaɓi shugaba, dan me ba za a ce malami ya zaɓi shugaba? To yanzu kun ga har da wasu ƴan bokaye bokaye da ƴan tsubbu tsubbu su ma suna faɗin nasu wa suke so a zaɓa, ga wanda suke ba wa kariya. Allah Ubangiji ya kyauta. Kai tsaye in sa muku wannan jawabi na Sheikh Kabiru Haruna Gombe, wanda yake da ratsa zuciya, yake da tashin hankali. Allah Ubangiji ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira.
A Najeriya, a Abuja, na san wanda suna zaune gida ɗaya da mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ba. Matar ta ce ita ba za ta zauna da uwar ba. Ta ce ni ba zan zauna da ita ba. Ina yarinya karama, ina za ta sa ni hawan jini. Billahi lazi ba zai yi ba. Ya ce to ya kike so aka ɗauke ta kamar da ta ƙauye mana. Dama Abuja wajen zaman tsofaffi ne, amma banda rashin hankali me ya kawo ina Abuja, kamar da ta ƙauye mana. Ai lokaci lokaci zaka je ka dubo ta. Wai ya kori uwarsa daga gidan shi. Kai, wato dan boko in ya sha boko ba a mata surki da sunna ba, akwai masifa. Kun san me ya faru? Wai sai je samu uwar. Ya ce inna ki yi haƙuri. Allah ya gani na iya bakin ƙoƙari na. To amma hajiya ta ce bata yadda ba. Wai Allah ya gani ya iya bakin ƙoƙari. Amma matar shi ta ce bata yadda ba. Ya ɗauki uwar shi ya mai da ita ƙauye. Kun san abin da matar ta yi? Da ya ɗauki uwar ya mai da uwar ƙauye, ita ko matar ta sa ya kawo kuɗi ta gyara wannan flat ɗin da uwar take zaune, aka canja tiles, aka canja Fenti, aka canja gado, aka canja katifa, aka canja shimfiɗi, aka canja kujeru, aka canja air condition, aka canja kayan banɗaki, aka kawo kujeru one seater, two seater, three seater, aka kawo Chinese carpet, aka gyara wurin. Sai ta ɗauko uwarta daga ƙauye, sai ta kawo ta wurin. Yanzu ta kori uwar shi, ta kawo uwarta. Yanzu da safe zai je kasuwa, sai ya je ya gaida uwarta kafin ya wuce. Ni kun san abin da ya fi bani haushi? Wai har yanzu shi bai gane dan wuta ba ne. Ni abin da ya fi bani haushi kenan, wai har yanzu jira yake sai mun zo mun ce mashi dan wuta ne shi. Daga ran da ka wulaƙanta mahaifiyarka, baka ba ta darajar da ya kamata ka ba da ita ba, wallahi ka shiga bala'in rayuwa. Duk inda ka taba musifa za ka haɗu da ita. Duk inda ka shiga musifa sai ta bi ka. Duk inda ka je sai ka je cikin bala'i. Duk inda ka kwankwasa, Allah sai ya sa an kulle. Wannan bala'i kuma a duniya ne, jira sai ran da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika babu wanda zai wannan sai wanda ba shi da rabo a duniya da lahira. Ba yanda za ka yi ka aikata wa mahaifiyarka irin wannan kuma ka sa ran wata rahama a wannan duniyar, zai wahalar gaske. Sai dai Allahumma illa ko sihiri ne. Kamar yadda idan kun koma waccan muhadara ta Sheikh Kabiru a wannan Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, za ku ji cewa daga cikin nau'e-nau'en sihirin da wani boka da suka kama ya ba da labari, akwai sihirin mallaka. Ko da yake bari in sanya muku wannan ɓangare inda malam suka je suka kamo wannan boka, da kansu yake ba su labari yadda mata suke zuwa har ya zina da su, ya tsafi domin su mallaki miji, su juya miji yanda suke so. Bari in sa muku wannan ɓangaren saboda na munasaba da wannan, wataƙila shi ma wannan ɗin ta iya yiwa sihiri ɗin.
Akwai lokacin da na sanar da mukafahatin sahara, wato yaƙi da bokaye. Sai aka kai farmaki, aka kamo wani boka, aka tattaro shi da kayansa da buzayensa da layinsa da carbunansa duka. 'Yan Hisba suka yi min sama da shi. Malam, inda tauhidi ba inda baka shiga ba. Tsoronsa ake ji, daga baya ake tsayawa, amma na ce a je a ɗauko shi. Kafin ka ce mai da kayan suka tattaro shi da kayan duk suka zubo su a buhu, aka zo aka zazzage. Muka ce, kai me sana'arka? Yace wanda ya ce shi almajirci yake. Mace ana ai ba kan almajirci ba ne, da mun ga Ahalari da Qawaidi da Ashmawi da Izziya da Risala da allo sai mu ce almajirci ake, amma wannan tsafi ne. Nasa aka yi masa wa'azi, aka yi masa wa'azi. Yace to wallahi ya tuba zai bari. Sai ce to da Allah kafin ka tuba, ko za ka gaya mana mu masu wa'azi suwa suka fi zuwa, suwaye kwastomanka da suka fi zuwa kana yi musu bokanci? Ya ce kwastoma na mafi yawa mutum huɗu ne. Akwai mata, su ne manyan kwastomomina. Akwai 'yan kasuwa, su ma kwastomomina ne. Akwai 'yan siyasa, su ma kwastomomina ne. Sannan akwai masu kuɗi, su ma kwastomomina ne. Yace waɗannan su ne kwastoma na. Muka ce to ko za ka gaya mana kwastomanka na farko mata, me ya fi kawo su? Ya ce abu biyar ne. Na farko, wata za ta zo ta ce a mallaka mata mijinta, ta zama tana umartarsa ya yi, tana hana shi, ta zama kamar Allahnsa, sai abin da ta ce. A raba shi da uwarsa, a raba shi da kowa, abin da take so shi yake so. Iza qalal hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Yace saboda haka sai mata haɗe haɗe. Sai yake ba mu labari akwai wata da aka yi mata wani irin tsafi. Tsafin ya ce da baƙin allo aka yi shi, aka wani rubutu a jikin allo baƙi kuma na ƙarfe. Da aka gama sai aka wanke a ruwan, sai aka ce wannan ruwan ta je ta raba shi biyu, rabi ta dama masa fura da shi, rabi kuma ta yi masa miya da shi. Sannan wannan ruwan kafin ta amfani sai ta yi tsarki, ta yi tsarki, ta wanke gabanta, sannan ta ɗiga jinin al'ada a ciki. Malam, mutum yana ta shan ragada da shi jinin al'ada yake sha. Aka ba aka haɗa masa miya, malam, da jinin al'ada da tsarkinta. Ya ce da ta sha, ta sha, ya sha, kuma baya azkar, ba azkar, ba tauhidi. Sai tsafi ya kama shi. Idan ya ɗauko albashinsa kan sai ya zo ya aje a gabanta, sai abin da ta ce. Sai to ta ce ma bokan nan, yau wata 3 da yin abin nan, amma na yi nasara, don haka duk abin da kake so in maka zan maka. Shine daga ciki ya kwanta da ita. Ya ce to shi dai tsakanin zawarawa da matan aure Da zawarawa da matan aure da 'yan mata, bai san adadin waɗanda ya kwanta da su ba. Wasu ma sai ya ce tsafin zai rubuta a gabansa ne ya goge a cikin gabansu, sannan zai kama, kuma ta ce ta yadda a yi mata haka. Ya ce to wannan yana daga cikin abin da ya fi kawo mata mallakan miji. Ya ce na biyu, abin da ya fi kawo mata.
To kun dai ji, ga wanda yake so ya ji cikakkiyar wannan muhadara kamar da na ambata, tunda malam ya ɗauko labari bai ƙarasa ba, ku koma ku duba ƙasa wajen comment, na sanya muku link. Za ku tafi can Alfurqan, nan muna cikin Ta'alim Alfurqan TV, to za ku koma Alfurqan Huda TV, ɗaya channel ɗinmu, ku kalli cikakken bayani a can. Ku duba wajen comment, ga link nan. Ku bari mu gama wannan shirin, sai ku danna link ɗin, ku je ku kalli cikakken wancan shiri, domin yana da matuƙar fa'ida. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Idan ya inganta, ya tabbata cewa wannan matar sihiri ta yi wa mijinta kamar da muka kirdado, har ta kai ga yare da mahaifiyarsa yana mata abin da ya ga dama, to wannan matar ta janyo wa kanta fashin Allah a duniya da lahira. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, in har sihiri ne, ba za ta gama da duniya lafiya ba. In ma ba sihirin ta yi ba, ba za ta gama da duniya lafiya ba. Duka biyun, idan sihiri ta yi, na ɗaya ta kafirta, arniya ce, Allah ba zai karɓi sallar ta ba, sannan yar wuta ce. Idan kuma ba sihiri ta yi ba, kawai karfan baka ce da yaudara irin ta mata, nan ma ita yar wuta ce. Duk alhakin da ake rubuta aka rubuta masa da ya saba wa iyayensa, duk alhakin da za a rubuta masa da irin fashin da zai sauka a kansa saboda ya tozarta mahaifiyarsa, sai an rubuta mata wani alhakin. Manzon Allah ya nuna cewa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a falahu wizruha wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya koya wa wani mummunar hanya, to za a rubuta mai alhakin wanda ya wannan abin har zuwa ranar tashin alƙiyama, tare da an rage wancan nasa alhakin. Hakan alkhairi ka nuna. Dan haka yana ta ɗora mijinta akan ya tozarta mahaifiyarsa, za a yi ta rubuta mata alhakin da ake rubuta mata. Duk irin musibin da za su same shi, ita ma sai ya same ta, kuma ta jira hakan a cikin zuriyarta. Allah ba zai taɓa ƙyale wanda ya wannan ya bar zuriyarsa ta zauna lafiya ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Da haka muna kira ga mata da a ji tsoron Allah subhanahu wataala, a kiyaye bokaye. Babu masu haɗa sharri a wannan duniyar irin bokaye. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tsare mana imanin mu, ya sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.